Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda rai ɓace ya jiyo ƙirjinsa na dokawa ya damƙi hannunta. Ya janyo ta gabansa har yana ɗan cira ta daga ƙasa yana kallon ta da kyau ya ce, ki kula da furucinki a cikin ahalina. Hausawa muke akwai kunya a ɗabi'unmu da furucinmu. Sannan ki kiyayi titsiye ni don ni ba yaronki ba ne. Nadiya, kin isa ma ki hana ni son ta? Babu wanda ya isa ya hana ni son ta. Da kike faɗin abin da ta fi ki da shi, da kuwa kin auna, ai za ki gani da kanki. Daga nan ya ja ta da ƙarfi har wajen motarsa da aka zo shi ma ɗaukarsa ya buɗe ya tura ta ciki. Ya ba su damar su tafi domin ba zai iya shiga motar nan ya zauna ba. Komai na iya faruwa. Ya kasa ya yarda cewa yau shi ne matarsa ta wulaƙanta. Ya kasa yarda cewa yau shi ne matarsa ta wulaƙanta haka. To ita in ba garaje ba, ba ta kula ta ga shi ma ba ya yi wa lamarin yarinyar garaje ba. Lallai tana son saka shi take dokarsa da kansa domin ba zai iya haɗiye wannan abun ba idan ya haɗiye wani. Ya kasa barin ƙaninsa a gari. Dan ya kula suna doguwar hira da dariya ma, balle wani kuma ɗan iska. Idan kuwa kika ce haka za ki yi, lallai kina tare da wahala domin shi ɗin nan da kansa mutum ne mai yawan cusawa mace tashin hankali. Idan ba ki iya ƙwatar kanki ba, yaya za ki zauna a tsakaninsu? Hajiya ta faɗa da zafi-zafi tana ganin yadda Nuriya ta wani lange ita mai tsoron kar a dake ta. Daga Nuriya har Murjanatu kallon ta suke suna kuma kallon motar don ganin ko su huɗu ne a wajen ba su uku ba. Ma'ana da wata daban. Hajjaju Makatu ke magana. Hajiya ta sake ƙure ta da ido ta ce, tana ta tunanin abin da za ta faɗa wa yarinyar don tana son gane wani abun a tattare da ita, komai ƙanƙantarsa. Don haka ta ɗan kama baki da salon wayo irin na wanda ya rigaye ka zuwa duniya ko da da awa ɗaya ne ta ce, au, na zata saurayinki ne shi ɗin mai gidan nawa. Sai da Nuriya ta nemi sarƙewa da yawun bakinta lokaci ɗaya ta ɗago ta yi firingi-firingil da ita a zabure ta ce, ni kuma? Hajiya ta sake kallonta ta ce, yau na ga abubuwa da yawa ai ni. Nuriya ta shiga yarfe hannayenta ta ce, ba shi ba ne ba fa saurayin nawa ko baby? Baby faɗa wa Hajiya don Allah. Hajiya matarsa ce take cewa wai na fita a hanyarsa sannan na faɗa mata me na faɗa masa ya min murmushi. Ita ma wani tunanin take yi marar kyau. Wallahi bayan shi babu komai. Hajiya Allah na tuba wannan abun ai sam ba kyau. Hajiya ta kawar da kanta ganin ƙuriɗin da auta ta yi mata. Tana son sai ta gano ta. Ta yatsuna bakinta ta ce, a ni ai na zata ma saurayinki ne. To ku dai kuka jiyo, share hawayen nan naki maza ki karɓi kakanninki. Ko ganin su baki ba har sun shiga ciki, ki daina yi wa kowa kuka kin ga wannan kara da zanin matar tasa idan ta kuma nuna maki yatsa, kama ki cije yatsar ko ki sharara mata mari, tsoron mari ne da su wallahi ba sa son abin da zai taɓa kyan fuskar su. Ko ki kwashi ƙafafuwan fitsararriyar ki yar a ƙasa mu ga ta lalata. Kin ji Balarabiyata? Irin yadda take magana tana taya ta share hawayen ya saka ta sauke ajiyar zuciya da ɗauka cewa ai kawai tunanin hakan da Hajiyar take ne ya saka ta faɗin haka. Amma yanzu da ta bayyanar mata gaskiya ta bar maganar. Murjanatu kuwa gaba ɗaya ta kasa cire abin a ranta, ta san wace kakarta ta kuma san waye yayanta. Ta tabbata idan har babu wani abun da ke damun zuciyar ɗan uwanta akan Nuriya, ba zai taɓa nuna ya san tana raye a duniya ba ma, balle har ya ringa babakere a kan lamarinta. Ƙarara ta ringa ganin haƙurinsa a kan wajen da baya haƙuri ko kanta ne. Sai ta rintse ido don jin ihunsa a kan wajen da yake iya yin mahaukacin ihun faɗa. Sai ta ga yana rarrashi. Kai ko da jikinta cike yake da kunnaye ba za ta aminta da wani zaurancen ba. A gidansa ake mata kallon 'yar bebi amma ita ɗin kamammiyar malamar soyayya ce a makaranta.
Kimemiyar malamar soyayya ce a makaranta. Nuriya ta fara fita a motar, Murjanatu ta bi bayanta, sai Hajiya da ta sauko a hankali sanadiyyar ƙafarta. Har sun ɗan fara takawa muryar Hajiya ta saka su juyowa a tare lokacin da Hajiya ta ce, "Nuriya, kuma kin tabbata ba kya jin soyayyarsa a ranki?" Wani shagwaɓe fuska ta kuma yi da nufin za ta saka wata rikicewar. Hajiya ta zaro mata ido ta ce, "Malama, ki koyi ba da amsa da amsa ba wani kuka ba. Don wallahi haukata ki za su yi idan suka gane shashasha ce ke ta wannan fannin." Tana gama faɗa ta ƙaraso ta wuce su hankalinta kwance da carbinta a hannunta. Ta nufi ɓangarenta. Murjanatu ta juyo tana kallon Nuriya wacce ta ƙura wa ƙasa ido. A hankali ta ce, "Kina son shi?" Nuriya ta kalle ta a firgice ta ce, "Ke ma tambayar da za ki min kenan? Me ya haɗa ni da soyayyar ubangidana? Me ma ya kawo ni ya kawo maganar nan ne? Yaya za ku riƙa abubuwan da ba su dace ba sam? Wani dalili kuka fuskanta ya sa kuke irin wannan gwaramar? Kun fuskanci wani rawar kai a tattare da ni da ya shafe shi, wanda ya ɗara mutunta shi da kare dokokinsa ne da zan ringa fuskantar barazanar kwanciyar hankalina? Don girman Allah ku rufa min asiri, ku daina min irin haka. Ban san wanne zan duba ba, ban kuma san wanne zan yi wa jayayya ba. Babu wannan maganar tsakanina da shi. Dan bai isa ki so shi ba, ko dan baya burge ki? Wannan amsar kawai nake son ji idan kina yi wa girman Allah kar ki kawo min maganar fin ƙarfi. Maganar shi ubangidanki da waye-waye just ki ban amsa akan haka." Dukan da zuciyarta ke yi ya saka ta jin ina ma bata fito rakiyar nan ba. Wani irin tsoron amsar da ke bakinta take ji, a hankali ta sake ƙure ta da ido. Sai kuma ta ja numfashi ta juya ta nufi ciki, jikinta tamkar babu laka, ta rasa amsar da za ta ba Murjanatu. Sam ba ta da amsa, maganar da take son furta mata ƙarya ce ba gaskiya ba. Shi ya sa ta yi shiru, da ta tafka ƙarya ta samu zunubi gwara ta kama bakinta da mutuncinta. Murmushi Murjanatu ta tana raka ta da kallo, a hankali ta ce, "Allah ne gatanki kuma shi ya saka mahaukacin sonki a zuciyar ubangidanki. Fata na makahon so ɗin nan ya zamto alkhairi a gare ku da mu baki ɗaya." A lokacin da ta shiga falo iyayenta sun gama kukan nasu sun dawo labarin bayan gamo. Sallamar da ta saka suka yi shiru suka juyo dukkaninsu suka zuba mata ido. A hankali ta ɗan ja ta tsaya ta zuba wa fuskokin tsofaffi biyun da ba Hajiya da Alhajinsu Murjanatu ido ba. Namijin baƙi ne ba can ba, macen ko fara ce can-can, daga inda take tsaye ta gane namijin ba shi da lafiya ma domin yanayinsa a bayyane yake ba a ɓoye ba. Idanuwan da suka zuba mata su dukkaninsu ba su yi mata magana ba ya saka ta sake jin ɗari-ɗari a zuciyarta. Sannan ta nemi cire dubanta a kansu baki ɗaya. A hankali Husaina ta sake riƙe hannun mahaifinta ƙasa-ƙasa sosai ta ce, ita ɗin da kanta da ya haifa bai bar ta ba. Kamanninta da shi kar ya sa ku kasa nuna mata soyayyar da kuke yi mata a zuciyarku. Ta rayu ne da neman mafaka, ta rayu ne da ciwonsa a zuciyarta. Wacce kuka haɗa su don ta kula da ita ta rasu, amma ya kore ta bai dube ta ya tausaya wa maraici da kasancewarta mace ba. Allah ne ya kawo ta gidan nan. Allah ne ya kawo ta gidan nan a matsayin 'yar aiki har na zo na ganta. Da ƙyar yake yin magana domin bakinsa da ya samu matsala sakamakon hawan jini. Shi ya sa idan zai faɗi abu yakan ɗan jima kafin ya ciro maganar daga bakinsa. A hankali ya iya furta, "Aikatau." Kai ta gyaɗa tana kallon su, a hankali ta ringa ganin tausayi da tarin jin ƙai a fuskokinsu. Ta sake riƙe hannayensu da kyau ta ce, "Mama ba ta san daɗin iyaye ba. Lawali har 'yar da ya haifa ya wulaƙanta kuma jininmu ce, jikarku ce ta farko ɗaya ƙwal da Allah ya nuna muku. Kar ku hukunta ta da laifin mahaifinta please." Mahaifiyarsu ta lumshe idanuwanta, hawayen da ke ciki suka samu damar fitowa, a hankali ta ce, "Wai yanzu wannan ɗin tamu ce? Kin tabbata wannan fine lady ɗin jikata ce? Ya Allah." Sai kuma ta juyo tana ɗago hannayenta a hankali ta furta, "Zo gare ni, zo." Nuriya ta saki ajiyar zuciya, a hankali ta ringa takowa har ta ƙaraso ta zuba gwiwoyinta a ƙasa ta saka hannayenta cikin Hannayen tsohuwar masu ɗauke da ɗumi. Tana kallon fuskarta sai kuma ta ɗora kanta a saman cinyarta. A hankali tana lumshe idanuwanta. Ita ma shafa kanta take yi bayan ta cire mata ɗankwalin, a hankali ta janyo hannun mijinta da ke murmushi. Ta ɗaura a saman kan Nuriya ƙasa-ƙasa sosai ta ce, "Jikar mu ce. Ka ga kishiyata kuwa? Ba a taɓa yaba kishiya ba amma ni zan yaba. Masha Allah, la quwwata illa billah." Murmushi ya wadaci fuskarsa a lokacin ne Murjanatu ta ƙaraso, ita ma ta ƙarasa kusa da su sosai. Da fara'ar da ta saba wanzuwa a fuskarta da ranta, idan sau dubu za ta gan su, ba za ta taɓa yin kewa ta kakanni ba. In dai suna rayayyu. Su ɗin sun mayar da ita ita ma tamkar jikarsu ta jininsu, shi yasa da take kiran mamanta da mama har ba ta so a tambaye ta ita ta haife ta, shi yasa take rayuwarta a can tare da ita hankali kwance, domin ba a zama da ita da aikata goshi ko don a faranta ran mahaifinta. Domin Allah aka amshe ta a jikar kuma aka riƙe ta hannu biyu-biyu. Yana murmushin da ƙyar ya iya furta, "Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya yi muku albarka." Sai a lokacin Mama Hassana ta samu wani ɓoyayyen sanyi ya ziyarce ta a zuciyarta. Hamdala ta ringa yi wa Ubangiji da iyayen nata suka yarda suka amshi ‘yarta ƙwallin ƙwal a duniya. Tana yi wa gidan nan kara har wacce ta wuce kima, domin tun da ta shigo shi ta gane masu mutunci ne da suka san menene kara. Murjanatu na kallon Hajiyar su mamanta ta ce, "Kuka kika yi ko?" Hajiyar ta girgiza kai da ɗan sauri tana turo baki, sai kuma ta galla mata harara tana faɗin, "Ke an yi kukan." Dariya suka saka, a hankali ta kama hannunta da take miƙo mata suka gaisa suna kallon juna. Da ƙauna Murjanatu ta ce, "I miss you." Hajiya da ke dawowa daga sama, domin duk waje aka ba su don a kula. Dan an kula sun ƙi taɓa komai, ta kai zaune a hankali tana faɗin, "Ba wani, tunda ta zo ta samu Nuriya ba ta yi maganar ki ba. Takwara ai 'yar cin amana ce." Nan fa hira ta ɓarke ta mutunci da zumunci da kiyaye harshe tsakanin surukan har sai da mazan suka shigo daga sallar magariba. Bayan su ma sun gama tasu sallar, kakan Nuriya ya ƙaraso da ƙyar da sandarsa ya zauna a lokacin har da kan giwa, wanda bai shigo gidan ba kwata-kwata sai yanzu. A nan suka shiga nuna alamun za su tafi. Da sauri Husaina ta kalli mahaifiyarta wacce ta sakar mata murmushi ta cire kanta a kanta. Sai kuma ta kalli wajen Hajiya da ita ma lokaci ɗaya hirar da take yi yake neman ɓacewa. Jiki a sanye Hajiya ta ce, "Na zata wannan karon a nan za ku zauna. Me yasa ba kwa son zama a nan ne? Na faɗa muku ni ‘yata ce Husaina, ba wata surukuwata ba ce. Me zai hana ku yi zaman ku nan, ga mutane zai fi muku nutsuwa ai." Murmushi kawai mahaifin su Hassana ya yi, shi kam ba da shi ba tarewa a gidan siriki. Ba zai taɓa iyawa ba, yaya ma zai iya rintsawa shi kam. Shi kuwa Fulatu ba zai bar shi wannan aiki ba sam. Matarsa ce ta sassauta zamanta, ita kanta za ta so daren nan su raba shi da ‘ya'yanta a gefenta. Suna zanta rayuwa. Ba ta taɓa sanin da ɗan sauran ƙwarinta ba sai yau da ta ɗaga ƙafarta da hanzari ta rungume ‘ya'yanta a jikinta. Za ta so a ce sun zauna har da Husaina sun zanta. Sai dai aure mai daraja ba zai ba da damar hakan ba, uwa uba nata mijin na da tarbiyya irin ta mutanenmu na da. Ba zai taɓa aminta da irin haka ba, ba zai yarda su kwana ba. A natse ta ce, "Hajiya, ai kin san halin baban biyu, ba zai taɓa aminta ba. Ko haka fa kin ga ruwa kawai ya sha, kunya ba za ta bar shi ya ci wani abun ba. Tunda muna nan ai alhamdulillah. Da wahala ma idan zai yarda mu koma, ya fi ni ƙulafacin ‘ya'yan nan, ba ya iya nunawa ne a gaban mutane." ‘Yar dariya Alhaji ya yi yana kallon mahaifin sarakuwar tasa ya ce, "Ai kam ba dai Fulako ba a wajen Alhaji Mai Dala. To yanzu har da Balaraba za ku kwashe mana duka kaf." Wayar da yake dannawa tun zamansa yana sauraron maganarsu bai tofa ko a ba. Sai yanzu ya ji kamar an saka masa pause. Yana ɗan sauraro don son jin amsar da za a ba da. Sai dai shiru ya ɗan biyo baya, sai kuma ya ji Hajiya na faɗin, "Ni da kaina zan so ku je tare da su, don ta ƙara jin ɗumin uwa. Na kula Hassana sak halin mahaifinta ta biyo. Ban taɓa ganin ta keɓe da ‘yar nan ba, sai dai na ringa ganin tana satar kallonta. Balarabiya, ko ba za ki bi iyayenki ba da sabon angonki ba?" Ta ƙarashe tana kallon ɓarin da su Murjanatu suke.
Suka natsu tun shigowar Kangiwa, babu wacce ta yi ƙwaƙƙwaran motsi har Murjanatu kuwa, domin gani suke yi sun ɓata masa ɗazu. Ƙasa-ƙasa ya sauke dubansa a kan Hajiya, ya ɗan maida kansa a lokacin da ta buɗi wata muryarta kamar ta jaririya tana faɗin duk yanda aka yanke. Sai kuma Hajiya ta ringa gyaɗa wani kanta da wani murmushinta bai san ko na me ba, ta ce to su je tare. Wanda hakan ya saka shi sake dubanta suka haɗa ido huɗu. Ta cire kanta hankali kwance. Yana zaune har mahaifinsa ya ba matarsa damar ta bi iyayenta, domin ya sani ne a yau za su so kaɗaicewa da juna ko yaya ne. Da haka sai ya ba ta har kwana 2 cif kan ta je ta samu natsuwa da iyayenta. Farin cikinsu kasa ɓoyuwa ya yi, haka yana zaune kamar an dasa shi aka gama shiri aka juyo wajensa kan ya ba da damar a kai su. Ajiyar zuciya ya sauke ya miƙe yana tafe a hankali ya fice a falon. Hajiya ta raka shi da kallo ta yi murmushi. Ita da kanta za ta yi missing ɗin 'yan matan nata sosai, sai dai wata hikima ta saka ta aikata hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.